Da za mu haɗu da shi kamar yadda yake sa yaron shi yake rushe-rushe, yake ta ɓannata dukiyar al'umma, lallai ni da na ɗauki alƙawarin sai na dalla mishi mari kai tsaye. Tsamin dangantaka ya ƙara zafi tsakanin wato Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka, to kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Tsamin dangantaka ya ƙara ƙaimi tsakanin wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje wato da Rabi'u Musa Kwankwaso, inda har hakan ta kai ga wato Abdullahi Umar Ganduje ya miƙa ƙarar wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida wato a gaban Ahmad Bola Tinubu, wanda tuni tsamin dangantakar ta ƙara zafi a tsakaninsu, wanda kuma a nasa jawabin lokacin da yake jawabi da manema labarai, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana ma manema labarai cewa sun zauna wato sun tattauna da wato mai girma shugaban ƙasa wato Ahmad Bola Tinubu, sannan kuma sun tattauna da wato Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa wato na Najeriya akan abin da yake faruwa a jihar Kano, musamman ma idan aka yi duba da rushe-rushe da yake faruwa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje wato ya ɗauki matakin zuwa wajejen shugaban ƙasa domin nuna masa wato abin da yake faruwa a jihar Kano, wato irin ɓarnar da wato Abba Gida Gida yake yi wato a jihar Kano. Hakan ne ya sa ya je ya gana da Ahmad Bola Tinubu. To bayan wannan tattaunawa da suka yi a tsakaninsu, hakan ya sa ya yi ƙoƙarin zuwa wato wajejen wato mai girma shugaban ƙasa, kuma hakan ya jawo dalilin da ya sa suka tattauna da shugaban ƙasa. Hakan ne ya sa wato ya tattauna da manema labarai, inda yake bayyana ma wato manema labarai wato ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa suka tattauna da shugaban ƙasa, inda tuni wato shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi bayani akan cewa ya tattauna da shugaban ƙasa ne kan wannan matsala da take faruwa, kuma hasali abin da wato gwamnatin jihar Kano take yi musamman ma a yanzu abu ne wanda bai kamata ba, bai kyautatu ba, idan aka yi duba da ƙoƙarin da take yi na ƙoƙarin rusa wato ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci. Tuni dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nuna rashin jin daɗinsa akan rushe-rushe da ake gabatarwa a Kano, wanda hakan ya jaza bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya je ya nemi shugaban ƙasa domin su fara tattaunawa da shi akan wannan ƙalubale da yake faruwa. To amma sai dai tuni dai wato shugaban ƙasa ya gana da wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ganawa ce suka yi ta sirri, wanda sai dai Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya fara bayani akan tattaunawar da suka yi da wato shugaban ƙasa. Lallai wannan rikici da yake faruwa a tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje wato da ɓangaren 'yan Kwankwasiyya wato jam'iyyar NNPP a Kano, abin na nema ya ƙara zafi a tsakaninsu. Tuni dai wato wasu suka shiga cikin ha'ula'i idan aka yi duba da yanayin asarar da wasu suke bugawa, kuma hakan ya samo asali ne tun bayan tsamin dangantaka take tsakanin jam'iyyar NNPP da APC, wanda hakan shine yake ta jaza rushe-rushe da lalata wajeje wato inda ake tunanin mallakin gwamnati ne, domin kuwa sun sha alwashin cewa duk gurin da aka tabbatar da na gwamnati ne, to jam'iyyar NNPP wato mai mulki a jihar Kano ta ɗauki alwashin cewa sai ta dawo da wannan guri, domin kuwa ba za ta lamunci wato a cinye filin gwamnati kuma ta sa ido ba. Saboda haka ta yi alkawarin cewa sai ta dawo da al'ummar Kano da duk wani guri da aka tabbatar da cewa wannan mallakin gwamnati ne. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ya kawo tsamin dangantaka tsakanin Abdullahi Umar Ganduje wato da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai wannan rigima har yanzu bata ci ba, wato har yanzu ta ƙi ta ƙare, sai ma ƙara tsami take a tsakanin ɓangarorin biyu. Tuni dai ɓangaren wato 'yan Kwankwasiyya suka fara mai da raddi musamman ma akan irin abin da yake faruwa. To amma sai dai wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a nasa bidiyon da ya sake fitarwa ya tabbatar da cewa babu gudu babu ja da baya, kuma suna nan a shirye suke da duk gurin da aka lalata wato kuma duk gurin da aka zo aka gani cewa wannan mallakin gwamnati ne, to a shirye suke da su zo su lalata shi, su rushe shi, su ruguje shi domin ya zama fili, domin kuwa filin gwamnati ne aka ɗauka kuma aka je aka ba saida ma wasu. Saboda haka gwamnati ba za ta lamunci irin wannan wato Ta'annati da ake gabatarwa a jihar ba, wanda hakan shine ya ba wato gwamnatin, wato sabuwar gwamnati, ikon zuwa ta rushe duk gurin da aka tabbatar da na gwamnati ne. Wannan dai rikici ya samo asali ne tun bayan da suka tabbatar da cewa idan sun karɓi mulki, to abin da za su fara yi shine na dawo da kadarorin gwamnati wanda aka je aka sayar ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai a nasa ɓangaren, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nuna mugun mugun ɓacin ransa akan wannan wato rigima da ke faruwa a tsakanin wato mabiyan biyu. Tabbas wannan na ɗaya daga cikin abin da ya tuntsira Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya samu ya gana da shugaban ƙasa wato Ahmad Bola Tinubu, domin kuwa ya kira da cewa ya kamata a dakatar da wannan ta'annati da jam'iyyar NNPP take yi a jihar Kano, wanda hakan yake jaza wasu suke ta asara, musamman ma idan aka yi duba da cewa wato ana zargin cewa jam'iyyar NNPP a wannan rushe-rushe da take yi, gwamnatin wato NNPP a Kano ba ta gaya wa mutane ko ta ba su notice ɗin cewa za ta zo ta rushe guri, sai dai washegari da safe ka zo ka iske an rushe guri da kayanka da komai, kayi asarar su. Sannan kuma akwai ɓata gari wanda su kuma jiran su suke yi wato a zo a ruguje guri su je su kwashi ganima, wai da sunan ganima. Wannan dai yana ɗaya daga cikin abin da yake ɓata ma wato wasu daga cikin rai, wanda hakan ya jaza cewa har yanzu wannan rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a tsakanin wato ɓangarorin biyu. Tuni dai jam'iyyar NNPP ta kada jam'iyyar APC a jihar Kano, wanda hakan ne ya ba jam'iyyar NNPP zama wato ita ce mai mulki a jihar Kano. Sannan kuma bayan rantsar da Abba Gida Gida, ba a yi wata wata ba ya fara shan dama ya tabbatar da cewa zai kama, idan ya sha rantsuwar kama aiki, zai ɗauki matakin duk abin da yake ganin gyara ne za su yi ƙoƙari su gyara shi. To sai dai kawai dandanan ya ɗauki wannan mataki, wanda hakan bai yi ma wasu ɓangarorin daɗi ba. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zaran mun ɗora. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shiri idan mun dawo, sannan kuma za mu kawo muku ci gaban wannan labari idan kuna biye da mu a wannan tasha tamu.